Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 27 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, kuma wanda za a yi wa ajo ranar Ladi mai zuwa. Ranar Ladi za mu ce wanda ya yi daidai da 2 ga watan 1 ko shekara ta 2020 da wato da 24 za mu ce kenan ko. To, ɗan Aliyu ɗan Shago, kafin mu tsunduma ka'in da na'in a wannan tattaunawa ta biki ta maganar ajanka da kuma yadda za ka gayyaci mutane da irin shahararren damben da za a haɗa a wannan rana, to za mu fara ba da saƙo daga wani masoyinka wanda ake kiransa Hamadawa Suleiman.
Hamadawa Suleiman.
Ɗan asalin jihar Adamawa, amma yanzu yana Bayelsa, ƙasa wato jihar Bayelsa a zaune, inda yake harkar gabatar da harkokinsa na rayuwa. Hamadawa Suleiman shine ya aiko da kuɗi ₦10,000. Ya ce Aliyu ya ce kana burge shi da Jamusawa gaba ɗaya. Ya ce kuma yadda kake dambe kake gashi ka kai wani level da a ce yanzu damben ka yayi ƙasa, amma har yanzu ya ga kana dambe kuma kana burge shi gaskiya. Ya aiko da naira a cikin ₦10,000, ya ce a baka ₦3,000.
Gaskiya.
Ya ce za a yi maka ajo ranar Ladi, amma shi ya yi nisa. Ya ce su ne asalin Jamus.
Gaskiya.
Ya yi nisa, ba zai samu zuwa ba, amma Allah ya sa ma kuma Allah ya kaɗo aiki, ya kaɗo da shi wannan wajejen dan ma'aikaci ne. Kafin a yi wannan ajo naka, ya ce zai iya bullowa ya zo ya halarci wannan ajo naka.
Gaskiya.
Ya aiko maka da ₦3,000, ya ce a baka.
Gaskiya.
Sannan ya ce ɗan Yalan Tula, ya ce ya fitar da su kunya tun a lokacin da suka yi damba da Autan na Aisha. Ya ce Autan na Aisha ya tsaya musu a zuciya, amma ɗan Yalan Tula ya zo ya buge shi. To shi ma ya aiko masa da ₦3,000.
Allah sa da alkhairi.
Sannan sai ya ce a bawa Dogon Messi ₦2,000. Kaga ₦8,000 kenan a lissafin da ne ko?
Allah sa da alkhairi.
Sai ya ce ni ma in ɗauki ₦2,000. Kaga 10,000 ta ƙare. To, ɗan Aliyu ɗan Shago, bara in fara miƙa maka ₦3,000n ka da Hamadawa Suleiman ya ce a baka kafin ɗan Yalan Tula ya shigo wannan zaure da kuma shi Dogon Messi, kafin shigo wannan zaure wajen tattauna nan tamu.
Dogon
To, ɗan Aliyu ɗan Sago, ɗan Aliyu ɗan Shago, ga ₦3,000n da Hamadawa ya ce a baka. Ya ce da Allah ka yi haƙuri kaɗan. Ya ce shi ba mai kuɗi ba ne, amma dai saboda tsabar zallan soyayyar Jamus ne ya sa yake wannan, ya miƙo aiko maka da wannan saƙo. Ya ce shi ba mai kuɗi ba, amma da Allah ka yi haƙuri.
Gaskiya.
Ya to me zaman sabon godiya ka miƙa wa Hamadawa Suleiman.
To, assalamu alaikum. Ni da ne naku mai suna Dan Aliyu Ɗan Shago, kuma a cikin Ɗan Aliyu Zaki. To, ina wa kowa fatan alkhairi a wannan safiya ta Laraba. Ni ne naku wanda aka fi kowa da sani, Aliyu Kanan kuma Ɗan Aminu. Mai masoya maza da mata, manya da ƙanana. To, mai gida maza, na ga sako, na gode, na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe, shirin mutum shirin ajan Allah ya kare. Na gode, na gode, kuma ƙauna ce ta sanya haka aka yi wannan abu. Na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara shirin mashirin.
Alhamdulillah. Hamadawa, saƙonka ya zo wajen ɗan Aliyu da kace a ba ɗan Aliyu ɗan Shago masoyinka, yanda yake dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Gurmaɗa. Ya ce ya ma ga dambanka da wannan da Autan FBT, ya ce dambanan ya burge shi, yanda ba dan kai haka ba to da reni ya shiga kenan. To amma ya ce ka burge sosai, kuma yana ci gaba da bibiyar dambanka a yanan mu ta a shafuffukan mu na YouTube. Ya ce duk sanda kai dambe ko tsalle tsalle kake, shi yana kallon dambanka. Ya ce to ya gode, kuma shi masoyinka ne. To, Aliyu ɗan Shago, bara mu tsunduma cikin shirin Ka'in da Na'in.
Gaskiya ne.
Kowa ya san an sa maka ajo ranar Ladi.
In Allah ya yarda.
Kuma ranar Ladin nan za mu ce wanda ya daidai da 2 ga watan
1 ga wata ne.
1 ga wata ne ko 1 ga wata ne ko 2 Daga watan 1 shekara ta 2024 za mu shiga kenan ko?
In Allah ya yarda.
An samu ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To ɗan Aliyu, na san me ake cewa abu namu maganin akwabe mu.
Gaskiya ne.
Kai uba ne a wajen Kudawa, a wajen Jamawa yanzu. Tunda yanzu a Jamus in aka ce babban ɗan dambe, dole a ce ɗan Aliyu. In za a lissafo ɗaya, biyu, dole ka shiga na uku, ko kuma dole ka shiga na biyu, ko kuma ma ka zo na ɗaya a cikin manyan Jamawa.
Gaskiya ne.
To kafin mu tafi ga Gurmaɗa, mu tafi kuma ga Kudawan dambe, duk kowa naka ne.
Gaskiya.
Wani sako za ka fara miƙa wa 'ya'yanku na Kudawa a wannan ajo naka?
Ƴaƴanmu na Kudawa ko Masoya Kudawa ko arewa?
Masoya. Kafin mu zo kan 'yan dambe, mu fara da arewa ta tukunna.
Assalamu alaikum. To ina wa kowa fata alkhairi da kuma nasara. Ni ne na kuɗin nan da wanda aka fi sani Aliyu ɗan Shago, ko kuma a ce ɗan Aliyu Zaki, wanda kuma da ake kuɗi da sunan shi na gaskiya Aliyu Yusuf. Yawa. To ina gayyatar maza da mata, kudu da arewa da Gurmaɗa, ina gayyatar su ta wajen zuwa wajen wannan ajo nawa. Eh. Ranar Lahadi in Allah ya yarda za a yi damben da tunda dai aka ma sa ajin nan mun alamu ma ya nuna domin Allah, saboda 'yan damben zuba kawai suke yi, saboda ina ganin za a yi damben da ba tunda aka yi ajan autan na Aisha, aka yi ajan Rabe, gaskiya wannan ajan dan tsakanin da Allah ina ganin alamun da yanayi ma, saboda 'yan damben da ke zuba a ƙasa yanzu haka, ba kowane ɗan damben za su zo nan ba, saboda 'yan damben da suka ba a 'yan damben da suka shiga wannan season ɗin, saboda gaskiya sun fi wa'ancan damben ajan da aka yi da autan na Aisha da na Rabe, saboda wa'annan dinga su Ebola, su wane ne, su Dogon Messi, tun akwai su, ba su kaɗai ba ma, akwai su Silaka Bako ɗan Najeriya, su autan Ali Kanan Bello, su Ramadan, ga su Sha'age, su ɗan Bici, suna da yawa dai, saboda ga kuma Michael Shagon Autan Bagaye, Allah ya kare Michael ma, shi ma zai zo in Allah ya yarda, saboda ma tare su sosai yawa.
Gaskiya ne.
Dan ba za a kuma an haɗa damba damba wanda gaskiya wanda ba a taɓa yi ba, saboda za a yi dambe damben ma ina ga damben kuɗi ne an bare ya sanya daga Garkuwar Dutse da shi da Bakon Alkawoji, sai Yan Mage da shi da Autan Yabiyar.
Haka na ga shi Garkuwar Dutsen ma sun shigo tun jiya. Da shi da Yar Mage na gan su sun shigo nan Maraba.
Tun jiya. Sai kuma dan ma za a yi da Autan na Aisha da Ramadan, za a yi shi a nan cikin gidan Allah ya In Allah ya yarda.
Shi ma za a ƙara maimaita shi. Zai ce an yi damban damban ba ta yi gwani ba har yanzu, amma akwai tunanin za a sake maimaita damban.
Sai Bahagon ɗan Najeriya Salaka kenan da Rabe.
Rabu Bahagon Ebola.
Rabe Bahagon Ebola, za a yi damban Allah ya yarda.
Shi ma Rabu damun ya faɗa a fiyar da muka da shi, ce ta ranar Juma'a ma zai shigo. Ko ran Asabar kai ce.
Saboda shi ma ya je gidan.
Ran Juma'a, eh, ya ce ta ran Juma'a zai shigo. Ya ce saboda kai aminin sa ne, kuma gaskiya da abin da zai ya ga ajanka yayi armashi zai maka.
Gaskiya.
To ɗan Aliyu, ɓangaren ku na Jamus, ka gayyaci, kana da manya-manyan masu gida idan a nan jihar Nasarawa, irin su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, irin su Baba Ya'u mai wake, ko Alhaji Ya'u mai wake, Da dai sauran Da su mai unguwa Ɗan Lami da sauran manya-manyan jamawa dai.
Alhaji Ya'u mai wake. Da mai unguwa Ɗan Lami.
Da dama a nan jihar Nasarawa mun san Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari shine shugaban jama'a na nan jihar Nasarawa.
Gaskiya ne.
Akwai manya-manyan jamawa irin su wannan masoyinka Alhaji Zangina.
Alhaji Sani Zangina.
Alhaji Sani Zangina.
Gida ne sosai wanda ya mai kyautar fili.
wanda ya ɗauki fili ya baka kyauta, duka akwai irin duk suna nan.
Suna nan.
Kuma ka san shi masoyi na san duk da ya taka ta isa gare su.
Gaskiya ne.
To idan muka tafi dirta, in muka ce za mu haɗa, akwai irin su Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, irin kaga wannan shi uba ne a Jamus.
Gaskiya ne.
Irin su Alhaji Babangida Katukan ma Balwa.
Katuka. Sai Allah zuru.
Ruwa me ake cewa?
Ruwa masu aiki sannu.
Ruwa masu aiki sannu, ka raba ka bai kowa. To akwai iri irin su dai, ga sanan irin su Alhaji Zurmi.
Alhaji Zurmi.
Shi ma nan uba ne wannan kowa ne wa.
Baba kenan. Gaskiya ne.
Kaga in muka tafi jihar Kano, in muka ce irin su Janwai, kaga shi ma nan Jamus ne a mutu. Ga sanan da yawa, duk gayyata ta isa gare su.
Ga mai gidana kuma Aminu Wamboyi na jihar Katsina.
To ga Aminu Wamboy, kaga shi ma mai gidanka ne, kaga
Ba ma shi kaɗai ba, saboda gaskiya a jihar Katsina ina da masu gidaje sosai da dama.
To ai Aliyu, kai dole kai mu gida masu gidaje a Katsina saboda kai dan jihar Katsina ne.
Domin Allah ina da
Ka san ku yan Katsina dama akwai ku da san kai. Eh, ai san kanku yayi yawa saboda ku in aka ce ga ku kun cika nuna san kai. In aka ce wannan naku ne, to idan ga wani wanda ba nasa ba, ba naku ba, dan jihar ku, kun fi son dan jihar ku.
Ba gaskiya ba ne ba.
To kaga dole ma Katsina su soka.
Ba gaskiya ne, dan Katsina dan Katsina ne. Katsina in kana buga ma kudu dambe, Katsina na son ka. In kana buga ma Gurmaɗa dambe, suna son ka. In kana buga ma Jamus, in dai ka dan jihar Katsina ne, to su Katsina ko
A to ai haka, to ka dai zo magana ta ke.
A?
Da mun dan jihar na ce, ai nace ku kun fi son ƴaƴan jihar ku.
Kamar yana an fi son.
Eh, in aka ce ka dan Katsina, to dan Katsina ba zai kware yanda ka san inyamurai haka kuke.
Kai, baka ji abin da aka ce ba?
Dan Katsina ne.
Baka ji abin da aka ce ba? Katsina kunya gare mu, tsoro babu, amma da kaga idanuwan mu ka sani ba tsoro.
To ai Isa na ce maka ai To kaga yan Katsina, kun ji yan Katsina, Aliyu ya gayyace ku ajansa karan kata kaf Ciki da bai.
Amma akwai kunya fa. Gaskiya. Duk wani baka tsine, babba da yaro, mace da namiji.
Ko ina kake goyon baya, kudu ko arewa ko Jamus ɗin kake goyon baya.
Kudu ko Arewa ko Gurmaɗa, ga naku dan Aliyu Duci, wanda ake ce ma kankare ko kuma a ce mai ginshiki ko bulo ko duci ko gungume. Gaskiya duk wani baka tsine, tun da kuka ji na baku wannan inke, ga kuma waye rage, duk sunana ne kun sani ka
Akwai irin su Aminu dan Auta wanda yake da gidan damben jihar Katsina.
gidan dambe Dukkanin ina gayyata kowa, maza da mata, ba wai zan je wa kowa ba.
Yawwa, irin su Tambol ɗan Sokoto duka suna
Yawwa, Birnin Kebbi ma ina da masoya, kuma su ma ina gayyatar su.
Kaga in muka tafi Birnin Kebbi za mu
Kaduna ma, Kaduna ma ina da masoya, kuma ina gayyatar su. Kano ma haka.
Za mu gayyato maka irin, za mu kawai wannan gayyata Alhaji Babangida Sarki.
Gaskiya ne.
Alhaji Babangida Sarki shi ma uba ne a Jamus, yana bakin kokarinsa gaskiya. To dan Aliyu dan Shago, kaga wannan gagarumin biki naka za a yi, biki ne za mu ce an daɗe bai irinsa ba.
Gaskiya ne.
Kuma biki ne wanda za mu iya cewa idan wannan rana ta zo ta Ladi, za ka ga kara ga masoya.
In Allah.
Idan muka tafi kudu, kudu ma na san kana da masoya irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Sarki Dan Isa, duk masu gidajen ka ne.
Gaskiya ne, duk masu ba wanda bai ma alheri dukan
To Wani sako za ka mika musu?
To, assalamu alaikum. Da fatan ina ma kowa fatan alkhairi. Manyan
Kudawa.
Manyan kudawa masu gidajen mu. Maza da mata. Da sai Aminu Dawisu, sai Alhaji Sarkin Ado, sai Alhaji Alhaji Tarak da Magina.
Sarkin Ado ba? Tanko daraktan
Ina miƙa gaisuwa ta kuma ina gayyata ku a wajen wannan ajo na, saboda ku yanzu ku ne uwayenmu, ko ba gaskiya ba? Don wani abin da za mu shiga, to mu dai muna gare ku kuma muna tare da Allah, kuma mu kuma namu ne, ko ba gaskiya ba? To ina gayyata ku da manyan ku da ƙananan ku, muna gayyata ku wannan ajo. Ina kuma fatan alkhairi gare ku.
Ka san in muka tafi, in muka tsallaka Gurmaɗa kuma, su ma za mu ce akwai irin su shi Shugaban Gurmaɗa Alhaji ya Kashi Ankari.
Kashe Ankari. Mai gidana ne shi ma sosai, yana ƙauna, yana so.
Kaga mai gidanka ne wannan, sanda ma
Duk cin mutuncin da nake masu. Wallahi tallahi yana so.
Da da kake musu yana son ka.
Wallahi tallahi.
Da kaga in yazo zan ga ya liƙa wa kudu, ya liƙa wa arewa. Kaga shi ma na ga
Wallahi tallahi. Duk inda zan gani, domin Allah yana ma alheri.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Shi dai gurma ne, amma kuma yana so na. Na gaya ma kudu. Wallahi tallahi idan da ake cewa ni me ni me, wallahi tallahi akwai masu suna da dama. Manyan yan kallon sport ɗin kudu da dama nake gaya ma. Bantana cikin kurin maɗan. Wallahi tallahi na gaya ma, ni kamar jini na ne haka nake gaya ma. Kurin maɗan ya so ni. Ba kudu ya so ni. Ba are ya so ni. To kaga sai dai ya ƙara gode ma Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, saboda ni gaskiya ban tare da wani wai a zuciya ɗaya riƙe shi in ce a ni kowa na wani.
Kaga su Alhaji ya Kashi Ankari, irin shi kaka a Gurmaɗan Alhaji Farfesa Kawoje.
Farfesa Kawoje.
Irin ga sunan ga Gurmaɗan nan da yawa, irin su wato Usman daga Sokoto, da irin su Bello Oscar shi ma Sokoto. In muka tafi irin su wannan wanda yake Makwa.
Muhammad Makwa.
Muhammad Makwa.
Muhammad Makwa mai kai mai gida ne, Jamus ne.
Jamus ne.
Allah mai gida ne sosai.
Ahmad Makiyar nan, Ahmad Makiyar nake so.
Saboda ni ga ko da na fara zuwa Makwa, dalilin shi na je Makwa, ban taɓa zuwa Makwa ba, amma dalilin shi na je Makwa.
Ka gani.
Wallahi tallahi.
Duka gayyata tana ishe ku, irin su Ahmad Makiyar ɗin da nake son ambata duka, kaga Gurmaɗa ne waɗannan. Ko mutum dai bai zo ba, idan aljihunsa ya zo to ai yayi. To kaga dai ga dai lambobi nan muna sawa, idan sako ya zo, duk wanda ya aiko da sako ya ce ba dan Aliyu In Allah za mu zo mu ɗaga wannan kuɗi mu shelanta duniya cewa sako ya isa ga ɗan Aliyu. To duk wanda yake so ya aiko ɗan Aliyu ɗan sako, ko bai samu ɗan shago ko bai samu zuwa ba, idan aljihunsa ya zo kamar yadda muka warabe, to kaga sako ya isa.
Yana da Musa GK.
Eh, ga Musa Jike kuma wanda yake birnin Kebbi.
Mutum ne Sosai, eh.
Gaskiya ne, Muna mutunci da shi wallahi.
Abokina ne ni ma sosai. Yawa, kuma yana fata alkhairi. Ina gayyatar shi shi ma sosai.
Muna gayyatar Musa.
Da ya zo da kare zo, ni yana yin fata alkhairi. Ko ba haka bane? Saboda yana following din mu sosai, ko ba haka bane?
Gaskiya Sosai ma sosai.
Yawa.
To Musa Jike, kana ji dai ga ɗan Aliyu ya ce yana gayyata ka. Na ga ma duk sanda ka saka sa ba TikTok, in ɗan Aliyu ya kisa zaka sa, amma aka buge ɗan Aliyu baka sa, ko me yasa?
Ai, Shi Jamus ne.
Ko kai Jamus ne ba?
Akwai ya kula mara da gurma da su ma haka ne.
Jamus.
In ba kudu ya kisa ba kudu bai tsira ba, sai dai ai dai Jamus ko ba wannan haka ne ai suna kishin kowa nasu.
Kowa nasa yake Musa Jike, idan ka ji sako na, ko ka samu zuwa ko aljihunka ya samu zuwa, duk ɗaya ne.
Kowa kowa na
In baka zo ba aljihunka ya zo, alhamdulillah. To dan Aliyu ɗan Shago, na san wannan gagarumin biki da za a yi ranar Ladi biki ne wanda za mu ce ba a taɓa yin irinsa ba.
Gaskiya wannan bikin ko Ali ɗan jarida, domin Allah ni kaga sani ba wani ɓoɓe, tsaye ce kawai. Yawwa, ni duk wanda zai taimaka min ya taimaka min, saboda domin Allah dambe yanzu ta riga ni duk abin da nake so a da riga na samu. Ni ba zan ce maka da ba zan bar damba ba, amma lokaci ya riga ya yi.
Lokaci ya taho.
Lokaci ya riga ya yi. Ka gane?
A cikin Familin kuma za mu isa kusan kai kaɗai ka rage yanzu.
Yawwa, saboda domin Allah ya kamata a ce ni ma in san abin da nake yi, ko ba gaskiya ba? Yawwa.
Gaskiya ne.
Ba wai tsoro ba ko dan wani a kawai ina so in jera mutunci na, saboda abin da ake so dan mace man ta riga ta min, kuma har yanzu abin da ake so wani yaron dan dambe ma, wallahi har yanzu ni ba a man shi ba. Sai nake ƙara gode ma Allah, ƙari na bai ƙare ma, amma lokaci ya riga ya yi. A gane, ba zan ce ga lokacin da zan bar ba, amma in mutum zai taimaka mai ya taimaka min. Ni ba zan ce zan hito media in ce zan bar dambe, sai dai kawai a neman gaskiya a rasa. Yawwa, ba wai saboda harkokin, ba wai harka ɗaya kaɗai na iya ba, domin Allah ba irin buzan da ban iya ba, na san babu, na san akwai. Yawwa, saboda ni ba wai wani zan cire yawa ne ba, amma Allah ya da lokaci ya riga ya yi, saboda mutanen mu sai dai ku gan mu dan Aliyu kwana biyu ko ba a gadan mashi ba, to kawai dai.
Ila lokaci ya halinsa na barin dambe.
Na barin nan, ko ba haka ba ne ba? To shine duk wanda zai taimaka min ya taimaka min, Allah ya da mu muna son Allah canza mu sana'a, ko ba haka ba ne?
Haka ne, gaskiya ne.
Domin Allah saboda ni
Da ita damben ai ba a so a zo fa ana yin ta.
Domin Allah saboda ni, domin Allah ko yanzu ina jin dan ba ban jin ba, amma shawarori wa'annan ce Aliyu lokaci ya riga ya yi. To na san abin da nake yi, akwai abin da nake dubawa ne, saboda akwai lokacin da in na je abokan nan na babu su, sai dai wanda ba su kai mu ba.
Sai dai yara da suke tasowa.
To ka gani kuma yaran akwai wanda suke ganin mutuncin mu, ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Duniya ni kuma yanzu ba wanda nake son in ga daina dambe irin amini na a watan dan manza. Ina farin cikin a ce wannan bawan Allah ya daina dambe shi ma, domin Allah, a gane.
Da shi ma lokaci ya tafi.
Wallahi tallahi a watan dan manza a gane ba uwan mu ɗaya ba uwan mu ɗaya da shi ba. Kawai halaka ce ta harkar da mu ta haɗa mu da shi.
Haka.
Amma wallahi tallahi in za a buge a wasan dan manza, in ba na haiso ni a buge ni, na haiso na taka a buge ni. Kawai ni ina ƙaunar shi ne, ba wai da wani abu ba, saboda ka san wani abu yanayin mu za ka gani da ni na shi ba dai ba ne. Ka gane, domin Allah ina baƙin cikin in ga an buge a watan dan manza.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda abin da nake To ya san gidanmu, na san gidansu, ya san uwata, na san uwar shi, na duka kowa na shi.
An taso tun ana yara ta.
Ya kwana gidanmu ya fi sau nawa. Duk wani ɗan wanda ka sani, in dai yaro ne matashi wanda ya san mutuncin kanshi, wallahi ya san gidana, ya san gidanmu, ya san iyayena, ya san kowa nawa. Ni ba ɓoye ba ne ba, kuma ba wanda ya ce wai ya ce na zalunce shi, ƙarya yake. In kuma akwai shi ya faɗi. Ni gaskiya ce, in na gaya ma gaskiya, in za ka ɗauka ka ɗauka, saboda dan ba lokaci ce.
In lokaci ya shuɗe ta.
A'a, ai akwai wa'anda, ka gane, akwai wa'anda ba dogon lokaci suke ba. Za a ga masu yin wata 7, 4, 7, 5, duka suna amma ba wai shekara ɗaya ba, alhamdulillah, kuma ba wai fariya ba.
To dan Aliyu ɗan Shago.
Ko ba gaskiya ba?
Duk da cewa lokaci na hararan mu, na san akwai damban da kace mana za a yi, akwai damban su yar mage, akwai damban irin su Ramadan, akwai damban irin su Aisha, akwai damban irin su Sulaka.
Sulaka. Sha Aike dan buci.
Dan buci da za su haɗu Wannan su dogon Messi da mun shiga.
Dogon Messi. Eh, ga dogon dogon Sani.
Da kuma su dogon dogon Sani.
Ga na Jahila Bahagu.
Ga Bagon na Jahila.
Eh, ga Dogon Baura. Tun ga su nan dai, saboda yan dambe ne za a tara gidan nan.
To masu kallo, a wannan rana ta Ladi za mu iya cewa kar ku bari a baku labari, kar ku bari kuma kallo ya bakku a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban ya Tifa.
Allah ya sa wannan ko ba haka? Kuma abin da ka sani ba, ina gayyatar ƙungiya 'yan dambe, ƙungiyar 'yan dambe na Najeriya gabaki ɗaya.
Wane ne?
Ina gayyatar Ali Zuma, saboda ni ba na haɗa shi, ina gayyatar shi za a ajo na nan Marabayan. Ina gayyatar Sa'ibu Soja a nan Marabayan ya ajo na da za a yi. Ina gayyatar Aminu Ƙaura Goje, ajo na da za a yi nan Marabayan ya.
Lagos kenan.
Ina gayyatar Ɗan Liti, Bishir Ɗan Liti, ina gayyatar shi ajo na za a yi nan Marabayan ya. Ina gayyatar Aminu Nasta, mai gidan mun Katsina na yanzu, ina gayyatar shi. Ina gayyatar tsohon ƙungiya ɗan Sokoto, ina gayyatar shi ma ajo na nan. Ina gayyata Anas.
Babban abokinka, to mu je dai ga babban abokinka Umar Fiyalu.
A ina kan hanya ne, mai gidana ne wannan, kuma abokina ne, kuma shi ma ina gaita yana birnin Lagos. Duk wani ƙungiya wanda ke harkar dambe a Najeriya ina gaita shi wajen zuwa gagarumin ajo na. Kuma ina da masoya a jihar Bauchi. Ban taɓa zuwa Bauchi ba, amma ina da manyan mutane wanda suke so in zo Bauchi, kuma har Allah yanzu bai kai ni ba. Akwai mai Arsenal dan Bauchi, Usman mai Arsenal, ina gayyata shi ma. Duk wani dan Bauchi ina gayyata su, Gombe, Adamawa, ni wani inda ka sani ko ina ni ne.
To ka ga ɗan Aliyu, bara mu ka ɗan taɓo min inda yake ƙaiƙayi. Akwai waɗannan ƙungiyoyin dambe da ka lissafa, irin su, bara mu fara da Mamman Bashir Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano, sai shi wato Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagarin Altine Kajiji. Shi ma na san duk ko mutum dai bai zo ba, in aljihunsa ya zo to kamar ya zo ne, tunda ku kamar yara ne, 'ya'ya ne ma wajen su. In ka tafi irin su Aminu Nasta wanda yake jihar Katsina, Aminu wannan kenan zamu ce Aminu ɗan Auta, shi ma zai gayyata ta iso shi ma, ko bai ka zo ba, in saƙon ka ya zo, su ɗan Sakkwato, su Anas Zaria, su Baba Bakusu, su Warugi Da ke Makwa, da ko mutum dai ya zo ko bai zo ba, shi ta shi national chairman din Aminu Kaura Goje, shi ma ko bai zo ba, yan aljihunsa ya zo, to ƙofa a buɗe take.
Kowa. Saboda wannan ajo, domin Allah, domin Allah, sai dai kawai a yi shi lafiya a tashi lafiya. In Allah da ni ko ba ina wani ba ne da kyakkyawar, to kawai ina masu fatan alkhairi ne, saboda ni ba wani mai wai sha'ani ba ne ba. Ni dan akwai na dai a dinga haƙuri saboda ni din.
Kuma masu kallo, lokaci na hararar mu a wannan lokaci, kuma ajo ne wanda muka gaya muku za a fafata ranar Ladi, kuma akwai shahararren dambe wanda za a yi, wanda a masu kallon mu da suke jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da nan birnin tarayya Abuja inda shugaban ƙasa ke gingidawa.
Ga mai gida na, mai gidan Mai gida na kuma Musbahu AK an fara, ina gayyatar shi.
Ba ku labari. Eh, ga Musbahu shi da ma nan muna nan tare da shi.
Sai kuma Mamuda Bakwalo, mai gida na ne shi ma gaskiya. Kaga duk mai ƙaunar ka ai ka kaunace
Kai ma ka kaunace shi, gaskiya ne.
Dinga ciya musu nan kuma na gidan wasanni su ma duk ina gayyatar su. Ina gayyata kowa da kowa, wallahi tallahi ban ƙyale kowa ba.
Gaskiya ne. To masu kallo, kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan dambe na ɓangaren Jamus.
Naku ne wannan.
Idan ya sake ba mu dama,
Katsinawa ga naku. Katsinawa ga naku, Kanawa ga naku.
Ɗan Aliyu ya laluba Za mu ƙara dawa mu ƙara sanar da ku cewa to ga ɗan Aliyu fa ya samu alheri, kuma zai sake dawa wannan zaure namu ya muku godiya, ya ambata suna ɗaya bayan ɗaya wanda ya aiko masa da saƙo.
Kaduna ga naku.
Za mu ba shi wannan dama insha Allah. Masu kallo.